Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon littafi da za mu fara karanto muku a yau. Littafi mai suna Mazan Jiya, littafi na ɗaya na Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda za ku saurara daga nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa saboda a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora ci gaban wannan littafi da ma wasu littattafan daban.
A wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe a cikin daular Larabawa, an yi wata babbar ƙasa mai suna Darul Mahabur. Ƙasar Darul Mahabur na da matuƙar girma da faɗi, kuma ta ƙunshi manyan birane fitattu guda uku a cikinta, wato duk a ƙarƙashin mulkin sarki guda ɗaya wanda ake kira da suna Maharaz ibn Sulaidaini. Birnin Darul Maharub ya bunƙasa da ƙarfin arziki, yawan al'umma da kuma kasuwanci, har ya zama abin kwatance a ko'ina cikin duniyan nan. Sarki Maharaz ya kasance mutum mai tausayi, taimako da jin kan talakawansa. Allah ya hore masa arziki mai ɗimbin yawa game da kaifin hankali da kuma hasashen gaba. Yana da mata aure guda ɗaya kacal mai suna Shalifat, kuma ba samu haihuwa ba sai bayan shekaru 11 da yin aure. Don haka a yanzu 'yarsu ƙaramar yarinya ce 'yar shekaru 8 a duniya, wadda ta kasance kyakkyawa ta gaban kwatance, ana kiranta da suna Mulaifa. Tun daga lokacin da Allah ya baiwa sarki Maharas da Shalifat Mulaifa, sai suka ɗauki soyayyar duniya suka ɗora a kanta. Ya zama na cewa ko kuda ba sa son su ga ya sauka a kanta. Tun da Mulaifa ta taso ake tsantseni da ita, kuma komai sai dai a yi mata, ko da kuwa shan ruwan ne ba za ta ɗauki kofi ta riƙe ba, sai dai a sa mata a baki ta sha. Haka ma cin abinci sai dai kuyangi su rinka zuba mata a baki da cokali har sai ta ƙoshi. Batun jin daɗi dai da hutu, masana sun yi bincike sun tabbatar da cewa a wannan zamani babu wanda ya samu daula da ni'ima tamkar Malaifa, saboda shi kansa gidan sarautar na sarki Maharas ya isa aljannar duniya. An tabbatar da cewa babu mai masarautar da ya fita ginuwa da ƙawatuwa. Saboda tsananin kyawun gimbiya Malaifa kuwa, sai da labarin ta cika ko'ina a duniya, aka rinka zuwa daga ƙasa-ƙasa domin a ganta. Kai ko da sarki Maharas ya ga abin ya yi yawa, sai ya hana mutane ganinta. Ya sa aka killace ta a wani ƙayataccen gida da ke cikin gidan sarautar, ya sanya muggan matakan tsaro a gidan, yadda komai jarantakan mutum da ƙarfin sihirinsa bai sai ya tsallaka waɗannan matakan tsaron ba ya shiga har inda gimbiya Mulaifa take. In ban da barori da kuyanginta babu kowa a cikin gidan, kuma babu mai shiga gidan face sarki Maharaz da mahaifiyarta Shalifat. Tun daga ranar da aka ajiye Mulaifa a cikin wannan gida, bata ƙara fita ko ina ba sai idan shekara ta yi, sannan sarki ke fita da ita a ranar da ake bikin ƙarshen shekara na bautar gunkin da suke bautawa mai suna Darzuba. Shi dai wannan gida wanda aka sanya gimbiya Mulaifa a cikinsa ya ƙunshi komai da komai na jin daɗin rayuwar duniya. A cikinsa akwai wani ƙaton lambu wanda aka zuba dabbobin daji da tsuntsaye iri-iri, babu kala da babu. Ba komai ne yasa aka shirya wannan lambu ba sai domin a rayuwar gimbiya Mulaifa babu abin da take so sama da kallon dabbobi da tsuntsaye da tsirrai. A kullum da yamma sai Mulaifa ta shiga cikin wannan lambu, kuyangi na biye da ita suna take mata baya tana kewayawa. Idan ta gaji da yawo a lambun, sai ta je ta zauna a wani wuri na musamman inda aka ajiye waɗansu kujeru na ƙasaita da tebura duk na zinare. Zaman take da wuya sai a kawo 'ya'yan itatuwa kala-kala zube a gabanta, sannan a kawo abinci da kayan shaye-shaye iri-iri. Mulaifa ta kasance mai jin kai, izza da mulki, amma kuma hakan bai sa ta zamo azzaluma ba. Duk da cewa ita yarinya ce tana da tausayi, amma fa ba ta son raini, kuma tana takama da kyawunta da kuma matsayinta. Don haka kuyanginta da barorinta suke matuƙar shakkarta kuma suke matuƙar ladabi da biyayya a gare ta. Sarki Maharas ya yi imani matuƙa da gunki Darbuza, kuma shi ne wakilin mutanen ƙasar gaba ɗaya a wajen gunki Darbuza.
Duk wani sihirin tsafi wanda Sarki Maharaz ke takama da shi, a wajen Darbuza yake samu, kuma duk abin da ya sa a gabansa, in dai nemi taimakon Darbuza, sai ya samu nasara, bai taɓa samun akasi ba. Bisa wannan dalili ne gaba ɗayan bokan da ke nahiyar suke adawa da shi, domin a kullum ba su da burin da ya fi su ga bayansa kuma su mallaki duk sihirin da yake takama da shi. Baya ga bokaye, su ma dukkanin sarakunan da ke nahiyar suna adawa da Sarki Maharaz, saboda shi ne ubansa a ɓangaren ƙarfin mulki da girman ƙasa. Kowane sarki burinsa a ce yau an waye gari ya fi Sarki Maharaz ɗaukaka da suna, amma duk sun makara, domin na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Haka kuma a ɓangaren attajirai, Sarki Maharaz ya yi wa dukkan attajiran nahiyar nan fintinkau, domin babu mai raba dukiyarsa. Shi dai Sarki Maharaz ya zamo tamkar tauraron zamani, domin duk abin da ya taɓa take yake zama kuɗi. Saboda tsaba yawan dirhamin da ya tara, sai da aka rasa inda za a rinka ajewa. Dole aka rinka haƙa rijiyoyi masu zurfin gaba 1000, ana cika su da darhami ana kullewa. Tun ana lissafin rijiyoyin sai da aka gaji aka daina, domin abin ya fi gaban tunani. Ga ƙarshe ma sai dinga kyautar dirhami dare da rana ga fadawansa da talakawan gari, domin ba shi da inda zai ajiye kuɗin. Kusan a kowane ƙarshen shekara fadawansa masu yi masa fatauci mutum 40,000 ne suke kawo. Shi kansa Sarki Maharaz akwai lokacin da ya dubi gunkin Darbuza ya ce da shi, "Dukiyar nan da kake bani ta ishe ni rayuwa har mutuwa ta kai, ta taɓa kunne na ma ba za su yi talauci ba, don haka a daina bani kuɗi haka." A duk sa'a da Sarkin Maharaz ya wannan furci ga gunki Darbuza, sai ya ji ya tuntsire da dariya, sannan ya ce da shi, "Ba za mu daina zubo maka kuɗi ba daga nan har mutuwarka, saboda idan muka daina wani zai iya tasowa ya fi ka. Muku burinmu shine ka ci gaba da shahara, ya zama da cewa zamaninka ba a samu sa'anka ba." Ko da jin haka sai farin ciki ya baibaye Sarki Maharas, ya yi godiya, sannan ya miƙe ya fita daga ɗakin bautar gunki Darbuza. Ko kaɗan Sarki Maharas bai kasance sadauki ba, hasali ma bai taɓa yin yaƙi ba, amma kuma yana da sarkin yaƙi wanda gaba ɗaya nahiyar babu jarumi kamar sa, wanda ya kasance sadauki uban sadaukai mai tarwatsa maza, ana kiransa da suna Hebru ibn Imlas. Hebru ya kasance babban masoyin Sarki Maharas, wanda a koda yaushe a shirye yake da ya sadaukar da rayuwarsa don kare ta sarki da mutuncin sarki. Sai dai wani abin mamaki shine da irin wannan ƙauna da Hebru ke nuna sarki sai ta zama ta banza, domin sarki da sarkin yaƙi yaƙi ya ja shi, har ma abin ya zama abin goyon yan uwansa fadan sarki. Kyautata daidai misali sarki na yi wa sadauki Hebru, to amma kowa ya san cewa ya kamata a ce Hebru ya zama abokin shawarar sarki kuma makusancinsa, wanda babu abin da zai riƙa raba su dare da rana sai dai mutuwa. A ɓangaren Hebru, daidai da rana ɗaya bai taɓa damuwa da hakan ba har a cikin zuciyarsa, kuma bai taɓa jin haushin sarki ba, amma shi da kansa ya kasa gane dalilin da ya sa ya ƙi jansa a jika. Sharifa mata Sarki Maharas ta sha yi masa faɗa akan saboda me ya ƙi jan Hibir a jikinsa, amma bai taɓa gaya mata dalili ba. Sun sha samun saɓani akan hakan har ma rai ya ɓaci. Akwai ranar ma da ta harzuka, sarkin ya tashi ya harzuka, bai san sa'ad da ya mare ta ba. Cikin tsananin mamaki Sharifat ta riƙe kuncinta ta dube shi a lokacin da ƙwalla ta cika idanun, ta ce, "Ya kai mijina, ka yi sani cewa tun da ka aure ni baka taɓa gaya min baƙan magana ba balle zagi, amma yau gashi ka mare ni. Lalle dalilin da ya sa ka mare ni shine yasa baka son kowa ya san sirrin da ke tsakaninka da Sarauki Hebru. Ni ko ne maka alkawari, komai daren daɗewa sai na bincika wannan sirri na san shi." Ko da jin wannan batu sai hankalin Sarki Maharas ya dugunzuma, ya rusuna a gaban Sharifat tamkar ƙaramin yaro, sannan ya ce, "Ya ke matata, ki yafe mu bisa ɗora tafin hannuna akan kumatinki. Ki sani cewa ba na cikin hayyacina a sa'ad da hakan ta faru. Ki tuna cewa tun da muka haɗu ni da ki ban taɓa roƙonki alfarma ba, haka ne?"
Cikin sanyin jiki Sharifat ta ce, "Ƙwarai kuwa, baka taɓa neman wata alfarma ba a wajena, sai dai ni ne nema a wajenka." Ko da jin haka sai sarki ya durƙusa bisa gwiwoyinsa, ya riƙe hannayenta a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla. Sannan ya ce, "Na roƙe ki don darajar iyayenki da matsayin soyayyar da ke tsakaninmu, kuma don ƙimar 'yanmu guda ɗaya jal, kada ki binciko sirrin da ke tsakanina da sarkin yaƙi Hebru, domin shi kansa bai san al'amarin ba. Sanin wannan sirri ga mutum ɗaya a ƙasata zai iya jawo rugujewar komai na farin ciki na, naki, na 'yarmu da na duk jama'ar ƙasar nan. Ina son ki min alƙawarin cewa ko da a bayan raina ba za ki tono wannan sirri ba. Ki sani cewa wannan sirri shine dalilin da ya sa na ƙi jan Hibir a jikina, domin Darbuza ya gargaɗe ni akan hakan." Sa'ad da sarki Maharaz ya zo na azancensa, sai jikin Sharifat ya ƙara yin sanyi, kuma ta cika da tsananin mamaki. Daga wannan rana ba ta ƙara yi wa sarki magana Hibir ba. Shi ma sarkin yaƙi Hibir sau ɗaya ya taɓa yin aure a rayuwarsa, kuma matar tasa ta sami shekaru 7 da mutuwa. Amma ta bar masa ɗa guda ɗaya, wani kyakkyawan matashi ɗan shekaru 12, ana kiransa da suna Imnal. Imnal ya gado mahaifinsa a fagen sadaukantaka, har ma ana ganin cewa nan gaba idan ya girma sosai sai ya fi mahaifinsa. Domin tun yana da shekaru 7 yake daka maza gumba a hannu, da sa da za a fita yaƙi da shi ake fita. Kuma yana taka muhimmiyar rawa irin wacce manyan mayaƙan birnin ba sa iya yi. Da wani lokacin ma idan Hibir ya raina abokan gaba, sai ya zamansa ya tura Imnal ya wakilce shi wajen jagorantar dakarunsa. Aƙalla Imnal ya jagoranci yaƙi guda 30, amma a gaba ɗayan yaƙin ba su taɓa samun rashin nasara ba. A cikin yaƙuna 30 ɗin, yaƙi biyar kawai Hebru ya halatta. Amma in ya je sai ya tsaya gefe ɗaya na kallon yadda ɗansa ke yaƙi, yana murna da al'ajabi. Babu abin da ke bashi mamaki dangane da Imnal face tsananin zafin namansa da juriyarsa. Komai yawan abokan gaba, Imnal idan ya shige su sai ya tarwatsa su, kuma shi baya yaƙi a kan doki sai dai a ƙasa. Sannan Allah ya hore masa azababban gudu. Yana da mugun ƙarfi a ƙirji tamkar zaki. Komai yawan turmutsutsun jama'a, in dai ya shige su a guje, sai dai kaga yana banke su suna zube a ƙasa. Kuma a koda yaushe yana yaƙi ne da takuba guda biyu, yana saran guda, ɗayan kuma ya ajiye shi. Idan ya sara abin da ke gabansa da waɗanda ke bayansa da na kwiɓinsa, sai kaga suna zubewa. A cikin daƙiƙu 60 Imnal yana iya kashe mutum 500. Don haka shi kaɗai fasa tare ne. Abin da Hebru ke ayyanawa a ransa shine, hakika nan gaba sai ɗana Imnal ya fi kowa shahara a duniya a fagen jarumtaka, tun daga shi tun yana yaro ma ya zama gobara daga kogi. To don kuma ya girma fa? Tun a yanzu matsayin yaro ɗan shekaru 12, Imnal ya taso ne yana cikin jarumtaka. A matsayinsa na yaro ɗan shekaru 12 ya taso da surar sadaukai, jikinsa ya murɗe, ga ƙwanji da matsa da jijiyoyi, sannan ga juriya da naci. Dama tun yana ƙanƙanin Hebru ke ba shi horo mai tsanani, har ta kai cewa jama'a na tausaya masa, suna ganin kamar ma baya son sa, so yake nakasa shi. Tun Imnal na da shekaru 5 a duniya, Hebru ke goya masa buhun duwatsu a baya, kuma ya sa shi gudu a cikin taɓo goye da buhun nan. Sai Imnal ya yi tafiyar sa'a 3 a haka, da zarar ya tsaya don ya huta sai Hebru ya tsala masa bulala, bisa dole yake ci gaba da gudun, shi kuma yana biyar da shi har sai ya je inda ake son ya je din. Idan yana horon koyon naushi kuwa, sa shi ake ya ta naushin bishiya har sai 'yan yatsunsa sun yi targaɗe, kaga jini yana zuba. Da zarar ya warke kuma sai a sa shi ci gaba. Tun Imnal na jin zafin naushin bishiya har ya zo ya daina, ya zama na cewa idan ya naushi bishiya sai kaga hannunsa ya lime a cikinta saboda ƙarfin naushin nan. Yayin da horo ya kai horo, sai ya zama na cewa Hebru na sa ƙarti 10 su ɗebo katakwaye masu kauri su ta dukan jikinsa. Tun Imnal na kuka da samun karya har ta kai cewa katakwayen nan na karyewa a jikinsa idan ana dukansa da su. Kaico, idan sadaukantaka ta haɗu da tsananin horo, dole ne mutum ya zamo gagara bado. Tsananin ƙarfin damtsen Imnal Ya fi gaban kwatance kawai, sai dai abin da mutum ya gani da idanunsa. A iya rayuwar Sadauki Imnal, sau bakwai kaɗai ya taɓa ganin Gimbiya Malaifa, kuma a ƙarshen shekara ne kaɗai yake ganinta, sa'ad da ake bautar gunki Darbuza, yayin da sarki ya fito da ita. Tun a ranar farko da ya arba da ita, ya ji ya kamu da tsananin ƙaunarta. To amma da yake ba shi da ikon zuwa inda take, dole ya haƙura da kusantarta, balle kuma ya furta mata abin da ke ransa. Duk da cewa Sadauki Imnal ya san cewa jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, amma ya ƙudurce a ransa cewa komai daren daɗewa sai ya furta kalmar so ga Gimbiya Malaifa, ko da ko za a yanke masa hukuncin kisa ne. Wani abin mamaki shine a tsawon shekaru 7 da yake ganinta, ita bata taɓa ganinsa ba, kuma tana yawan jin labarinsa a wajen kuyanginta, kuma tana son ta gan shi, amma damar hakan bata samu ba saboda ba zai yiwu ba. Bisa wannan dalili ne ya sake shiga halwar tsafi ta kwana 70 domin ya samu mafita, kuma tana son ta gan shi, amma damar hakan bata samu ba saboda hijabin da ke tsakaninsu. A duk sa'ad da yake ganin nata, akwai tazara mai yawa daga inda yake hango ta. Babu mai zuwa inda sarki da gimbiya ke zama a yin wannan bauta. Daga cikin ƙasashen da ke nahiyar da birnin Darul Maharab yake, akwai manyan ƙasashe guda tara waɗanda su ma sun bunƙasa a ƙarfin mulki da arziki, amma ba su kama kafar ƙasar Darul Maharub ba. Gaba ɗaya ƙasashen suna matuƙar shakkar Sarki Maharas, kuma suna biyayya dole a gare shi game da zumuncin dole, domin sun san cewa ta kowace fuska ya fi ƙarfinsu. Hakika duniya da faɗi take, haka kuma abin cikin ta yawa gare shi. A can wata nahiyar daban kuma akwai wani gawartaccen sarki mai suna Dujalo Ibn Shardun, wanda ke mulkin wata babbar ƙasa mai suna Hawaraldin. Sarki Dujalo ya kasance mashahurin mayaƙi kuma sadaukin sadaukai mai jarumtaka ta ban al'ajabi. Yana iya yaƙar mutanen gari guda, ya kashe gaba ɗayan mazajensu, ya kama matayensu a matsayin bayi, kuma ya kwashe dukiyarsu a matsayin ganima. Ta wannan hanya ce ma ya mallaki garuruwa da yawa a ƙarƙashin mulkinsa, kuma yana tara dukiya mai ƙaza mai yawa. Bugu da ƙari, Sarki Dujjal ya kasance ƙasar guran matsafi wanda babu kamar sa a nahiya. Lokacin da Sarki Dujjal ya ga ya ƙasaita kuma ya tumbatsa, sai ya bincike a cikin tsafi domin ya san matsayinsa akan sauran sarakunan duniya. Sai da ya kwana 70 a cikin halwa sannan ya kammala binciken, inda hankalinsa ya tashi, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Ba komai ba ne ya haddasa masa hakan face ganowa da ya duk duniya ba shi da sa'a face Sarki Maharas. A binciken da ya gano cewa girman ƙasarsa da na ƙasar Sarki Maharas ya zo daidai, tamkar an auna a skeli. Haka kuma yawan dukiyarsa da ƙarfin mulkinsa duk sun zo ɗaya, daidai da na Sarki Maharas. Abin da kawai ya fi Sarki Maharas shine ƙarfin dantse. Amma ya gano cewa nan da wasu shekaru masu zuwa akwai wani yaro ɗan sarkin yaƙin Sarki Maharas da zai taso ya fi shi. Ko da Sarki Dujalo ya ga waɗannan al'amura, sai kama da tsananin baƙin ciki. Ya ayyana a ransa cewa dole ne ya tunanin hanyar da zai bi ya rushe daular Sarki Maharas, ya zama na cewa ya kawar da shi daga doron ƙasa, kuma ya gaje dukiyarsa da mulkinsa, ya haɗa da nasa, domin ya zamo babu kamarsa a duniya. Bisa wannan dalili ne ya sake shiga halwar tsafi ta kwana 70, sannan ya samu mafita. Mafitar da ita ce dole ne ya mallaki waɗansu makaman yaƙi guda uku waɗanda asalinsu na waɗansu zakakuran mayaƙa ne mazan jiya, waɗanda zamaninsu ya shuɗe shekara da shekaru baya, waɗanda ma ba a taɓa yin mayaƙa tamkarsu ba, kuma ba a taɓa samun makaman yaƙi masu ƙarfin sihirinsu ba. Makami na farko shine wata sihirtacciyar takobi wadda ake wa laƙabi da Saiful Lujara, mallakar Sadauki Hantaru na birnin Kisra. Sai kuma wani mashi mai suna Galilin Haras, mallakar Sadauki Hulkas na birnin Romania, ana kiranta da suna Lamsara. Ita dai takobin Saiful Lujara, duk abin da aka sara da ita sai ya dare gida biyu, ko da dutse ne ko ƙarfe, kuma ko shafar jikin mutum aka yi da ita sai mutum ya mutu saboda mugun dafin da ke jikinta da kuma ƙarfin sihirinta. A yanzu haka takobin na aje a ƙarƙashin tsakiyar tekun Bahar Sufiya, bisa tsaron dakaru na baƙaƙen aljanu guda 90,000.
Tun bayan mutuwar Sadauki Antaro, waɗannan dakaran aljanu suka ɗauko takobin daga gidan Antaro suka kawo ta tekun Bahar Sufiya, suka ci gaba da tsaranta. Ba za su gushe ba akan wannan aiki face zuwa ƙarshen rayuwarsu a duniya, domin ba su da abin bauta sai wannan takobi ta Saiful Lujara. A ƙa'idar takobin, tun a lokacin bokan da ya ƙera ta, mutum uku ne kacal za su yi amfani da ita. Yanzu mutum uku ne kacal dole ne su yi amfani da wannan abu. Mutum ɗaya ya amfane ta ya bar duniya, ba a san sauran mutum biyun da suka rage ba. Duk wanda ya mallaki takobin Saiful Lujara, to fa har abada ba za a ci shi da yaƙi ba, ko da zai shekara miliyan a duniya, sai dai in ya mutu. Su ko waɗannan baƙaƙen aljanu guda 90,000, an gutsiri ruhin kowannensu an sa a cikin sinadarin ƙarfen da aka yi takobin, shi yasa suka sallama rayuwarsu wajen kare ta. Babu wanda ya isa ya iya raba su da takobin, sai dai yana da cikin mutanen nan guda uku da ke da damar amfanarta. Mashin Galil Haraskwa, mallakin Sadauki Shaddadu na birnin Kufa, a halin yanzu yana ajiye ne a cikin wani kogin sihiri da ke birnin Kufa. Fiye da shekaru 1000 tun da aka ajiye mashin, babu wani mahaloki da ya sake shiga cikin kogin nan ko kuma cikin kogo. Shi dai kogon a cikin ƙarƙashin ƙasa yake, kuma mutum bai isa ga inda ƙofar kogon nan take ba sai ya zo da takobin Saiful Lujara a wajen. Ita ce za ta sa shi a kan hanyarsa ta shiga cikin wannan kogo, ta buɗe masa ƙofofi 101, ya isa inda aka ajiye mashin Galilul Haras. Mashin Galilul Haras na da wani irin ƙarfin sihiri wanda in dai mutum ya cilla shi zuwa abokan gaba, sai ya huda cikin mutum 40,000, sannan zai dawo zuwa kan hannun mamallakinsa. Kuma komai duhun waje, in dai mutum na riƙe da Galilul Haras, sai wajen ya haskake da tsananin hasken da ko allura ce ta faɗi sai an ganta. Haka kuma mashin na iya rikida ya zama abin hawan mutum, walau doki ko raƙumi, wanda ko da za a kwana 40 ana tafiya a kansa ba zai gaji ba, kuma ba zai buƙaci abinci ko ruwa ba. Ita kwa hular ƙarshen lamsara ita ce ta ƙarshe, shi umar hula ce wadda idan mutum ya sanya ta yana iya ganin abin da ke gabansa nisan tafiyar kwana 40 tamkar abin na gabansa. Haka kuma duk irin guguwar da ake yi ko tsananin ruwan sama mai zuba kamar da bakin ƙwarya, ba za su kusance shi ba, sai dai kaga yana tafiya amma babu kamar babu su a inda yake. Hular lamsara na ajiye ne a cikin wani gida na kayan tarihi da ke birnin Romania, inda aka ajiye kayan tarihi da dukkanin sarakunan birnin waɗanda suka shuɗe. Babu wani tsaro akan hular, amma komai hatsi babancin mutum bai sai ɗauke ta ba face ya shigo ɗakin ɗauke da mashin Galil Haras. Bayan Sarki Dujjal ya gama nazarin waɗannan kayan yaƙi guda uku na manyan mazan jiya, sai cika da tsananin farin ciki, ya ta ƙyalƙyala dariya ta murna. Kashe gari ku da sassafe ya sa aka shirya masa tafiya, ya kwashi 'yan rakiya dakaru miliyan 1000, suka kama hanya suka nufi nahiyar da tekun Bahar Sufiwa take.
To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Mazan Jiya. Za ku ji mu da ci gaban wannan littafi. Kafin nan, kada a manta, kun saurari littafin ne daga nan tashar Hausa Novel TV. Sannan a yi mana subscribe, kana a danna alaman ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗora ci gaban wannan littafi da ma wasu littattafan na daban. Mun bar ku lafiya.